Saboda haka ni'ima ta aljanna ni'ima ce ta marmari, abinda kake sha'awa ka samu. Kuma Allah ya ce walahum ma yad'una, duk abin da suka kira za a ba su. Wato abinda Allah yake ce mana, idan ma abu babu shi a aljanna, idan ka kira ka ce a baka, Allah zai baka. Akwai malaman da suke cewa kalmar yadda'un ma'anarta ya tamannauna wa yatlubun. Idan ka yi fatar abu ma a zuciyarka, ka yi sha'awar sama kurum, to sai Allah ya ce bari a baka. Kaga dai Allah ya san zukatanmu, saboda haka duk abin da ɗan adam zai iya buƙata Allah ya sa a gidan aljanna. Amma duk da haka sai Allah ya ba da wannan garanti, walahum ma yadda'un, abinda ma mutane ba su same shi ba aljanna, idan sun ce a ba su za a ba su. Idan ka ce a baka, to za a baka. Duk abin da ma kai fatan sa fi anfusihim duna ihtiyajin, ko baka buƙata ba, tunani ya zo cikin ranka. Wannan ya zo ta tafsirin Ibn Ashur, haka nan ma tafsirin al-Imam Zamakhshari, Kitabul Kashaf. Saboda fassara kalmar ma yadda'un, yadda'un akwai malaman da suke cewa yatamannawna shine ma'anar yadda'un, abinda kai fatan ka samu Allah zai baka. To amma zahiri abinda Allah ya faɗa, ma yadda'una, abinda ka kira a baka, idan babu shi aljanna za a baka. Za ka yi mamaki hakan zai yiwu? Ba shakka akwai. Annabi ya ba mu misali, kuma da yawa mun sha jin wannan misali da ya zo ta hadisin Abu Huraira. Akwai ranar da manzon Allah yake zaune da sahabbai a garin Madina. Inna nabiyya kana yawman yuhaddis wa inda rajulun min ahli al-badiya. Annabi yana karantar da sahabbai a garin Madina, akwai wani bakauye ya shigo gari. Bakauye ne ya shigo gari, ya zo majalisin manzon Allah. To sai annabi ya ce masahabai, barin ba ku labari, inna rajulan min ahli aljannati, akwai wani mutum a cikin aljanna, ista'adana rabbahu fi zar'i, yace Allah ina so ka min izini in yi noma. To ai kaga ba a noma gidan aljanna ko? Amma saboda sha'anin mutum sai Allah, ba a ba wanda zai iya magance al'amarin mutum sai Allah. Ka duba dai aljannar an baka duk abin da ke ciki wanda na ni'ima ne akwai a aljanna, in ji Allah. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Tunda an baka damar abin da baka gani ba aljanna, kana iya cewa a baka. Sai ce ni to ina so a ban dama, ni noma zan yi. Faƙala lahu, sai Allah ya ce masa, alasta fi ma shi ita, yanzu duk abin da kake so baka samu ba aljanna, in ji Allah. Ƙala sai ce bala, duk abin da nake so na samu, walakin ni uhibbu an azra'a, duk abin da rai yake so akwai, to amma ina so in yi noma. To amma ya sani cewar aljanna ba kamar duniya ba ne. Kaga tunda annabi ya ce ya nemi izinin Allah, ashe kaga aljanna ba kamar duniya ba ne. Haka kawai ka kama tona rijiya ko ka sare wata bishiya, a'a, sai ka nemi izinin Allah. Aljanna a tsare take, kuma Allah ya tsara ta ne ta yanda ta dace da son ka, don haka ba za ma ka yi sha'awar ka canza tsarin aljanna ba. Shi yasa annabi ya kawo kalmar ista'azana rabbahu. Ai an riga an bashi aljanna. Kamar mutum ne a baka gida, idan zaka tona rijiya kuma sai ka nemo wanda ya maka kyaukyaukyau fili. Amma ka ji annabi ya ce sai da ya nemi izinin Allah zai yi noma. Me yasa? Saboda Allah ya tsara aljanna daidai buƙatar ɗan adam. Saboda haka ba za ma ka nemi canji ba. Kamar misali za ka ce a wannan ɗakin bai mun ba, bari in ƙara tsawo. Babu wannan tunanin aljanna, saboda ya tsara ta daidai buƙatar ka, ba za ma ka nemi canjin ba. Amma shi wannan sai da aka samu akasi. Shi yasa Allah ya tambaye shi ya ce alasta fi ma shi ita, ashe kai yanzu baka cikin abin da ka ga dama, duk abin da kake so gashi an yi daidai buƙatar ka. Sai ce ƙwarai, amma dai abin dama in yi noma. Allah ya ce to je ka yi. Fa bazara, annabi ya ce saboda haka sai ya zuba iri. Kaga har irin ma akwai aljanna, saboda Allah ya ce lahum fiha ma yasha'una, duk abin da kake so akwai aljanna. Ya duba ya duba sai ga akwai iri. Allah ya maganin sa.
Fabadar tsarfu, yana binnewa, yana binnewa, yana ɗaga hannunsa, shuka ya fito, wastiwa'uhu ya girma, wastihsaduhu ya kai ai girbi. Saboda haka an dai nuna mar ba duniya ba ne, idan ma wahalalle ne sai ya koma duniya. Wato Allah ya hutar da shi ƙadar lamhatil basari. Malamai suka ce kamar ƙiftawar ido, a ƙiftawar ido Allah ya gama komi. Shine sai manzon Allah ya ce fakana amsalal jibali, sai ga shuka na yanda ka san duwatsu sun yi tsayi. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce to dunaka ya ibn adam, ga noman naka, in ji Allah. Fa innahu la yushbi'uka shay'un, don na gane ba abin da zai kosar da kai, in ji Allah. Allah ya ce na gane ba abin da zai kosar da kai. Kaga Allah ya san babu mai iya ma dan adam sai shi. A lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, faqala al-arabi, sai wannan ba kauye yana majalisin manzon Allah sai ya ce wallahi la tajiduhu illa qurashiyan aw ansariyan. Wannan balaraban ya ce ya Rasulullah, ce wannan mutumin na tabbata ko dai ba quraishi ne ko al-ansari mutumin Madina, ko dai mutumin Makka ko mutumin Madina, wato ba kauye ba ne. Fa innahum ashabu zar'in, saboda suke noma, mu mutanen ƙauye kiwo muke, amma nahnu falasna bi ashabi zar'in, mu a ƙauye ba ma noma, bare mu irin wannan wautan. Duk inda aka yi irin wannan wauta, to in ka bincika za ka samu ko dai mutumin ya fito Makka ko Madina. To kaga dan birni ne ma zai yi wannan wautan, ba ƙauye ba. Yana faɗi sai manzon Allah ya fashe da dariya. Wannan hadisin wato annabi ya kawo shi, hadisin ingantacce ne, yana Sahih Bukhari, yana babu kalamin rabbi ma'a ahlil janna. A musamman al-Imam Bukhari yayi babi maganar da Allah zai yi da 'yan aljanna. Ai dama waɗannan ayoyin abin suke karantar da mu kenan. Sai yayi babi akan Allah zai yi magana da 'yan aljanna, sai kawo wannan hadisin. Shine hadisin 7519, kuma yana babu kira'il ardi bi zahabi wal fidda. Ya kawo shi inda yake magana akan hayar gona, me hukuncin hayar gona, a ba da kuɗi a yi hayar gona, ya yi babi musamman a kai. Shine hadisin 2348. Me yasa annabi ya ba da wannan misali? Me yasa annabi ya ba da wannan misali? Don ya nuna mana Allah ya tsara aljanna, kuma duk da irin ni'imar da Allah ya sa mu aljanna, sai Allah ya ba mu dama idan ka shiga aljanna, abin da ma baka gani ba ka roƙa za a kawo. Allah ya baka wannan damar. Idan ma ka tarar da wani abu saɓani wanda kake so, to idan ka faɗa Allah zai kawo maka shi. In ka dubi sharhin wannan hadisin a Fathul Bari, mujallar na 5, shafi na 27, Ibn Hajar ya ce fa'idojin da wannan hadisin ya samar daga cikinsu, daga cikin fa'idar da wannan hadisin yake karantar da mu, anna kulla mashtuhiya fil jannati, duk abin da ɗan adam ya so ya samu a gidan aljanna, min umuri duniya, in dai abin a duniya ake samunsa, mumkinun fiha, za a bashi. Duk abin da ka nema, in dai kana son a baka shi a gidan aljanna, akwai shi a duniya, to Allah zai baka.